Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan tasha ‘Yan Rahim TV. Idan yau ne farkon zuwanka zuwa wannan tasha, kakka manta ka danna mana subscribe, ka yi mana liking, sannan ka yi sharing. A yau dai mun zo muku da wata zazzafan nasiha da malam ya yi zuwa ga Kwankwaso da 'yan siyasan Kano. To, bayan sauraron wannan nasiha, sai ku faɗi mana ra'ayinku game da wannan nasiha. Muna sauraron ku a comment section. Mun gode.
Alhamdulillahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko yau, kafin na ce komai, zan ji hankali ne akan abin da ya shafi matasanmu, musamman na arewacin Najeriya. Jan hankalin farko da zan yi shine, yana da kyau a ce irin tunanin da muke da shi dangane da yadda muke gudanar da rayuwar mu ta yau da kullum, ya kamata a ce lokaci yayi da za mu canza. In na ce lokaci yayi da za mu canza, abin da nake nufi shine lokaci yayi da matasa na arewacin Najeriya, da masu karatun cikinmu da waɗanda ba su yi karatun ba, yana da kyau ku sani lallai lokaci yayi da za mu daina tunani akan neman taimako gurin gwamnati kai tsaye. Lokaci yayi da za mu daina jiran waɗansu masu kuɗi a cikinmu, waɗanda ko shakka babu ba tausayinmu suke ji ba, kuma wai sannan mu tsaya muna jiran ranar da za su taimake mu gurin ba mu jari ko gurin sama mana aikin yi. Yana da kyau a ce lokaci yayi da za mu yi using number 7 da muke da shi cikin ƙwaƙwalwarmu, wanda za mu fara creating na sana'o'in da muka gada iyaye da kakanni, ko in ce za mu fara expanding na abin da muke da shi na sana'a da take karama, mu san yadda za mu yi don mu mai da ita babba. Abin da ya sa na faɗi haka, abu na farko, idan muka duba Inyamurai, ko in ce matasan cikin Inyamurai da matasan cikin Yarabawa, sun riga sun mana nisa a duk waɗansu sana'o'i waɗanda kai tsaye suke kawo kuɗi, waɗanda za su iya rufa mutum asiri kai tsaye ta fuskar abincin da zai ci, ko kuɗin maganinsa da shi da 'ya'yansa da matarsa in yana da su, ko ta fuskar gidan da zai gina don ya shiga, ko ta fuskar abin da zai hau, mota ne ko mashin da yake sha'awar ya ga ya hau. To, ko shakka babu, a ta can ɓangaren su matasan su sun riga sun mana nisa a wannan ɓangaren, domin ka duba duk sana'o'in da ke kawo kuɗi kai tsaye, ko duk wani business wanda ke kawo kuɗi kai tsaye, za ka samu majority matasansu suka yi dominating a wannan business ɗin. Amma sai dai mu ana gaya mana waɗansu maganganu, ana amfani da ana mana wasa da ƙwaƙwalwarmu cewa ai wai in ka ga Inyamuri da kuɗi, wai fashi ya samu. In ka ga Inyamuri da kuɗi, ana cewa wai watakila ya yi cultism ne ko ya yi yankan kai ne. Wato sai ake ɗauke tunaninmu daga kan abin da ya kamata mu yi tunani a kai don mu ciyar da kanmu gaba, sai ake mai da mu ko sai ake wawantar da hankalinmu, ake daɗa dankwafe mu. Wato yadda su suke ƙoƙari suke neman na kansu, wato sai kai a dankwafe ka a ce ai sata suka yi suka samu, ko kuma yankan kai suka yi suka samu. Kaga an raina maka wayo in kai ta da wannan tunanin, amma da kai ba gidaje baka ma san abin da kake yi ba. A lokacin da idan ka je kasuwanninmu manya da ƙanana, a birni da ƙauye, a arewa da kudancin Najeriya, za ka samu cewa sun yi dominating abubuwan da suke da muhimmanci, waɗanda idan an sai da su kai tsaye za a samu kuɗi yanzu yanzu. Za ka samu cewa matasansu ne suke taka rawar gani a wannan wurin. Haka idan ka ɗauki sana'o'i waɗanda mutanenmu suke yi na yau da kullum, za ka samu cewa tuntuni sun riga sun yi nisa. Duk wani abin da ya shafi harkar electrician, harkar POP, harkar duk wata sana'a wacce take in an yi ta kai tsaye wannan sana'a ɗin za ta bayu mutum ya san inda ya sa gaba, za ka ga cewa gabaki ɗaya sun yi dominating. Abu na farko da zai tabbatar maka da haka, idan ka duba adadin masu yankan farce kudu da arewa, mutanenmu ne. Ba ina yanka sana'a yankan farce ba, a'a. Sannan masu tura baro da 'yan dako Da waɗanda suke sana'ar da a shekara 20 mutum in ma ajiye kuɗin yake ba zai iya ajiye miliyan 1 ba, za ka samu duka mutanenmu ne suke, matasanmu ne ke yin wannan. An waye gari matasanmu na musulmi da na kiristoci sun zama su ne masu gadin su. Domin me? Su suke da kuɗin da, ko in ce su suke business ɗin da suke iya samun kuɗin da suke gina gida mai gate a tsakiyar biranenmu, ko ka ce birnin Lagos ko birnin Abuja ko wani yanki na birnin Kaduna ko wani yanki na birnin Kano. Za ka samu matasan su sun riga sun yi nisa a wannan ɓangaren kurin, kuma ba jira suke su gaji kuɗi gurin iyayensu ba. Sai ka samu in sun gina gidajen, zai yi wahala a yanzu idan na baka assignment na ce ka nemo mun a yau ɗin nan, na ce ka nemo mun mutum shida Inyamurai a arewa, ko in ce a Abuja, Inyamurai ko Yarbawa waɗanda suke masu gadi ne, gateman ne, buɗe ƙofa suke da rufewa ta gidan wani mai kuɗi, wataƙila matashin Bahaushe wanda ya yi kuɗi, mai yiwa Inyamuri ke masa gadi ko kuma Bayarabe ke masa gadi. Wallahi a yanzu haka in na baka daga nan zuwa 48 hours na ce ka kawo mutum biyar Inyamuri ko Bayarabe waɗanda suke gateman ne, buɗe gate suke, baka isa ka kawo ba. Amma yanzu ɗin nan in na ce ka kawo mun 'yan arewa, matasanmu, musulmanmu da kiristoci, na ce ka kawo mun 'yan arewa, na ce 'yan arewa ina nufin gaba ɗaya, gaba ɗaya arewa, jihohinmu guda 19 nake nufi. In na ce ka kawo mun Hausawanmu na arewa waɗanda suke gateman ne, buɗe gate suke da rufewa ta gidajen matasan Inyamurai da matasan Yarbawa waɗanda sun riga sun yi kuɗi sun wuce gurin, in na ce ka kawo mun a yanzu ɗin nan, ko ni sai na kawo maka sama da tirela guda. Amma mun yadda cewa wai su ɗin da suka yi kuɗi, mun dasa a ranmu saboda an mai raina mana wayo, mun yadda cewa wai rashin gaskiya suka yi, wata hanya suka wata take ko ta cultism ko kuma hanyar sata ta fashi da makami, kuma ƙarya ne. Saboda haka shi yasa sai muka fi yawa a sana'o'in da ba sa kawo mana ko naira. Domin in ka shekara 20 kana tura rake a baro a misali, sai wani ya ce maka wayan Allah ya maka arziki, wayan Allah ya maka arziki, to ai ba ma sai ka yi sana'a ba, ai kana kwance a gidanka kuɗin sai kuɗi ma sai ka samu kuɗin. Ana maganar sana'a mai rai, mai ji da lafiya, wacce in ka aikata ta kana yin ta, kai da kanka ka riga ka san sana'a kirki ce. Amma ba zai yiwu a ce matasan mu ko da yaushe in kaga an loda su a tirela sun yi hanyar kudancin Najeriya, in sun tafi can bauta suka tafi da leburanci ba. Su ne masu ɗaukan siminti a kasu kai in ana gini, su ne masu yanke musu farce. In ka dawo arewa, su suke irin wannan sana'a su dai matasan namu. A kudu ba su da gata na wata sana'a mai kyau. Haka a arewacin Najeriya din, garin da namu ne na iyaye da kakanni, matasan mu ba su da wata sana'a mai kyau. To da ƙarshe ga mafita, ga shawara da nake so in baku a ƙarshe cikin minti 2. Na farko, waɗannan matasan namu waɗanda kuke abun kunya, wanda za ka ga mutum na tura baro amma yana riƙe waya ta naira 150,000 saboda tsabar ƙarshen abun kunya. Kana baro, wheelbarrow kake tura, ɗan dako ne kai, amma waya hannunka ta 150,000 saboda baka san ciwon kanka ba, baka san me kake yi ba. Wai da ba za ta nema maka ko sisi ba. Sai ruwan damuna ya zuba, ga wayar 150,000 hannunka, amma saboda tsabar kai baka san abin da kake ba, yanzu abin da kake jira gwamnati ta kawo maka taki kyauta. Yanzu ba wai ina kare gwamnati ba ne ba, amma tunda kun gane, mun gane gwamnatin nan ba ta kaunan mu, ko in ce gwamnatin Najeriya ba ta son ci gaban talaka, dan me yasa za a dinga riƙa tata wai ka da kake da ita ta 150,000, ruwan damuna ya zuba, bai kai ka siyar da wayar, idan kuna da filin noma ka je ka sai taki na naira 80,000, ka je ka fara gwada noma ba, ka riƙe 70,000, ko ka sai wayar 70,000, ka rage tsayi. Amma ka za ga abun kunya, matasanmu ga wayoyi masu tsada a hannunsu, talauci na damunsu, na damun iyayensu, ba sa tunanin cewa su kawo kansu mafita. Ko mutum ga waya a hannunsa ta naira 200,000, amma wai mai tura baro, mai rake yake sayarwa kan wheelbarrow, ko yankan farce yake yi. Ake ma ka san ka yi calculation wrong, kai ma ka san baka calcula daidai ba. Idan ka je guraren da a kasuwanninmu inda ake ba da attachment, inda in an ba da attachment, ko in ce inda ake yin feda a dan fake jikin rumfar shago, zaka samu kusan duk mutanenmu sun fi yawa a shago, a gurin da makalewa ake yi a ɗanyi attachment, mutanenmu ne suke yin wannan. Amma in ka ga lokacin ta fara shago da kaya ciki an cika shi daga ciki, za ga in ka ga matashi za ga wataƙila Inyamuri ne, bace babu matasanmu a ciki ba, amma su nawa ne? Amma matasanmu ku kuna ina? To ya zama dole, ba wai sai mutum ya ga dama ba, ba sai kun yi niyya ba, wannan tunanin dole sai an canza shi. Sannan yana da kyau, kiwo da kuke gani, kiwo sana'a ce ta annabawan Allah. In Kirista ne kai, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ko in ce annabawa waɗanda kai kanka Kirista ka yarda da su, sun yi kiwo, saboda kiwo arziki ne. Idan musulmi ne kai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama lalle ya tabbatar mana babu wani annabi face sai ya yi kiwon dabbobi, saboda mai kiwo sana'a ne. Amma sai a waye gari mu da muke da filin kiwo, wanda hatta Alƙur'ani sai da Allah ya nuni akan kiwo, Cikin Suratul A'la, Allah Subhanahu wataala ce: "Sabbihisma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada, wallazi akhraja al mar'a." Hadha muhalli shahid. Wannan shine muhalli shahid namu. Allah shine alladhi akhraja al mar'a, wanda ya fitar da guraren kiwo. Ta Alqur'ani Allah ya magana guraren kiwo, saboda kiwo arziki ne, noma arziki ne. Amma mun saki noma, mun saki kiwo, duka sai muka dawo muka tashi a tutar babu. To tun da wuri masu mu daina bangar siyasa, mu daina zuwa ƙofar gidan masu kuɗi muna tsugunawa muna jira su ne za su yi mana arziki, ko mu dinga jiran gwamnati. Yan bokon mu, mu daina jiran gwamnati cewa muna jiran ranar da za a waye gari an ɗabe mu gabaki ɗaya an samu aiki a NNPC ko an kai mu Port Authority. Wannan duk yaudarar kai ne. Wallahi lokaci ya riga ya wuce. Idan mun yi haka, mun yi wa kanmu faɗa, mun yi creating sana'o'inmu da kanmu, mun bankara, mun juya, domin ƙwaƙwallonmu is dynamic, domin mu matasa ne. Ya kamata a ce ƙwaƙwallonka tana ja, ƙwaƙwallonka tana aiki. Ya zama da cewa kana me, ya zama da cewa a yau idan kana tura wheelbarrow, tunaninka shine shekara mai zuwa ya za a yi in wayi gari ba dako nake yi ba, wata sana'a nake wacce take ba dako ba. Idan kana yankan farce, ya kamata ka dasa a ranka, ka ji a ranka, daga nan zuwa shekara mai zuwa wata sana'a zan yi wacce ba yankan farce ba, wacce take tafi yankan farce? Domin duka waɗannan ba sana'o'i ba ne na kirki, sana'o'i ne waɗanda kai tun da ka gan mu a ciki mun tare muke gaba, baka ga Bayarabe na yi ba, baka ga Inyamuri na yi ba, wallahi kai ka san fake sana'a ne waɗannan. Domin in sana'o'i ne yan gaske, wallahi summa tallahi Inyamurai da Yarabawa su za su cika waɗannan sana'o'i. Saboda haka da wannan nake mana nasiha, in dai muna so mu daina irin waɗannan ƙananan sana'o'in na ƙasa waɗanda ba sa ba mu komai da gadi a gidajen waɗannan mutanen waɗanda suke tuntuni sun riga sun yi mana nisa. Idan muna son mu wuce wannan wurin, to lallai ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu daina dogara da gwamnati za ta taimake mu ko wasu masu kuɗi za su taimake mu, ko kuma muna jira wai mutum yana jingine sai sanda watakila in crypto yake yi, wai mining ya kama masa kuɗi sannan ya samu abin da zai tashi ya jari. Na rantse da Allah, wannan tunanin ya kamata matasan mu daina. Da wannan nake mana nasiha, yana da kyau mu farka, lallai mu san me yake mana ciwo, mu san me yake mana zafi, lallai mu tashi mu nemi na kan mutum kafin lokaci ya kure, domin har yanzu akwai sauran lokaci. Da wannan nake mana nasiha, in kunne ya ji, to gangar jiki ta riga ta tsira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.